Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Auren wata 3.
Kashi na 50.
A'a Daddy, ba sai ka yi ba, ya kamata ka je ka zauna. I will serve you some. Ya faɗi cikin wani irin yanayi dan abu ne da bai saba faruwa ba, ko ma a ce bai taɓa faruwa tsakaninsu ba. Daddyn shi ma murmushi ya dafa kafaɗin Haidar ɗin. No son, me yi tare? Sai kawai ya dariya yana tana lokacin yarintarsa, wannan shine mafarkinsa. Ya samu wasu lokuta da zai riƙa tana tare da mahaifan nasa, su kyautata alaƙarsu, ya samu kusanci sosai da mahaifinsa, ya samu quality time tare da su, su gina shaƙuwa mai tsafta, su yi wasanni tare, su yi video games, su je kilisa akan doki da sauransu. Sai ya murmusa yana duban mahaifin nasa sosai, kamar mafarkinsa ne yake zama gaskiya. Yana ƙoƙarin yanka nama akan board ɗin, Daddy ya dafa hannunsa, wanda hakan ya dakatar da Haidar. Suka dubi juna, sai Daddy ya ce, "Ka kula injiniya, nan ba construction site ba ne." Su duka suka ɗan dara kaɗan. Daddy ya ce, "Ka san wani abu ɗana? Da a ce zan iya mai da lokaci baya, da mun yi aiki tare hand in hand, kamar dai professional engineers." Jikin Haidar ya ɗan yi sanyi. Ya fahimci abin da suke yanzu ɗin, ya kwaɗaitar wa mahaifinsa ina ma lokacin da suke da dama kasancewa tare a kamfani sun yi ayyuka tare, babu tsangwama babu hantara. Gashi yanzu ya sanar da mahaifinsa ya aje aikin kamfani, kenan ba lalle su samu wannan damar ba. Sai ya ƙara jin murya Daddy. "Ba na so na takura ka, da na roƙe ka wata alfarma." Haidar ya saurin girgiza kai. "A'a Daddy, ka wuce neman alfarmata." Daddy ya murmusa. "Haidar, zan iya fahimtar ka idan ba ka son jagorancin aikin saboda wasu matsalolinka na ƙashin kanka. Amma don Allah kar ka aje aikinka, kar ka bar kamfanin. Wannan ya zama abu na ƙarshe da zan buƙata kamun." Haidar ya saurin girgiza kai. "A'a Daddy, ni ɗanka ne. Haƙƙina ne a matsayinka na mahaifina na yi maka biyayya cikin abin da bai saɓa mahaliccina ba. Kuma wannan ba zai zama abu na ƙarshe da zan maka ba matuƙar ina numfashi. Umarni kawai zaka bani a koda yaushe. Kuma na maka alƙawari ba zan aje aikina ba insha Allah. Ba zan bar kamfani ba. Tare za mu ɗaga darajar kamfanin zuwa wani tsauni." Ya ƙara da murmushi a fuskarsa. Sai Daddy ya kamo kafaɗansa ya rungume shi. "Thank you son, Allah ya maka albarka." A haka Mommy ta ƙara sojan ta iske su. Farin cikin ta ya ninku. Ita kan a halin yanzu tana jin babu sauran abin da za ta nema da ya shige ta ta gode wa Ubangiji wanda ya cika rahamarsa ga ahalinta. Bayan cin abinci suna zaune ita da Haidar a falo, Haidar ya kuma murmusawa ya dube ta. "Mommy, kin san me? Bayan duka shekarun nan, yau na ji ni ɗa ne a cikin ahalin nan." Mommy ta riƙe hannayensa cikin nata, kyakkyawan murmushi a fuskarta. "Za mu ci gaba da samun lokuta masu tsafta don mu gyara bayanmu. Kuma zan fara da shagalin bikinka. Aurenka da Ummul ta cancanci biki na gaske irin na ‘yan gata." Ya ɗan girgiza kai yana murmushi. "Mummy, na kasa yadda akan yarjejeniyar wata 3 kika amince da auren Kairi. Don kawai Daddy ya bani wannan project ɗin." Shh, Mommy ta dakatar da shi. "Babu wannan magana Haidar, an rufe ta har abada. Dawo da baya irin haka bai da wani amfani. Ba za ka sanar da Ummul wani abu mai suna auren yarjejeniya ko auren wata 3 ba." Sai ya ɗan dube ta, a ƙasan zuciyarsa yana jin ba zai samu nutsuwa ba har sai ya sanar da ita. Saboda a halin yanzu aure yake so ya gina da ita bisa zallar gaskiya. Ya ɗan dubi Mommy. "Mommy, ina so na gina aure na da Kaira akan zallar gaskiya. Ba na so daga baya ta zo ta fahimci cewa na aure ta ne bisa yarjejeniya zuwa wani ƙayyadajjen lokaci. Ina so na zama mutum na farko da zan sanar da ita kafin ta ji daga wani waje." Mommy ta jinjina kai. "Na fahimce ka Haidar. Amma kafin nan ka ɗan dakata har a gama wannan bikin tariyar ku a can gidanku nan da kwanaki 2. Idan ya so sai ka sanar da Ummul yadda al'amarin ya kasance." Sai ya ɗan yi jim kafin kuma ya jinjina kai a hankali. "Shikenan Mommy, idan hakan kike so." Ta murmusa cike da jin daɗi. Burin kowace iyaye shine su samu ‘ya'ya masu biyayya a gare su. Lalle mai rai kai ya cire tsammani da rahama Ubangijinsa. Waye zai yi tsammanin cewa za a samu lokacin da Haidar zai ɗauki umarnin mahaifiyarsa ba tare da jayayya ko nuna ƙin amincewa ba? Ya ke ‘yar uwa da Allah ya miki jaraba da ɗan da kika haifa, kar ki taɓa yanke ƙauna daga rahamar Ubangiji, domin kuwa shi ɗan rahamarsa mai yalwa ce. Kar ki karaya, ki ci gaba da miƙa al'amuranki ga Ubangiji. Duk wanda Allah ya zama masa majibancin al'amuransa, Shi ke da babban rabo. Haidar ya miƙe da zumar mata sallama, ta dakatar da shi. Yauwa, na ce ba, sai abu na gaba. Haidar ya jinjina kai yana sauraron Momi. Kana ji? Ummul za ta dawo nan sashe na da zama, har sai an yi bikin nan an kai maka ita. Wannan karan zaro ido ya kamar wani abin tausayi, ya langaɓe kai. Haba mana Momi, me yasa zai zama haka? Dawowa ta fa kenan daga asibiti, I'm still a patient. Momi, ko kin daina tausayi na ne? Ya kuma faɗi a marairaice. Ya so ya bata dariya, amma sai ta gimtse, ta ce, ba tausayin ka na daina ba. So nake ka yi ɗaukin ɗiyata idan an kai maka ita. Wai ma dakata, ka biya sadakin kuwa? Haidar ya sauke ajiyar zuciya kamar wani maraya. Shikenan Momi, sai da safe. Amma please a ƙyale ta ta kawo min kofi. Na ji, just coffee. Ta yi magana tana jaddada masa. Ta ƙara da jeka, Allah ya ba mu alkhairi. Haka ya fice du jikinsa ba kuzari. Shi fa magana gaskiya, wannan gadara da Momi take masa da mata akan sadaki ya fara isarsa. Shi dai kawai gara ya biya Momi sadakinta ya huta. Bayan ficewa Haidar, ta shirya ta nufi sashen Dadi. A falo ta iske shi, Dadi ya dube ta da mamaki. Tsawon shekaru yana ƙoƙarin shawo kanta daga fushin da take da shi, sai ga shi yau ta kawo kanta har inda yake. Murmushi yayi, a cikin zuciyarsa yake ayyana lalle sai a bar uwa da ɗanta, ɗanta shine rauninta. Ta ƙara so kanta a ƙasa, kamar mai shirin zama, sai kuma ta silale a gabansa. Ta kife kanta tana hawaye. Cikin rawar murya irin ta mai kuka take faɗin, "Injiniya, ka yafe min. Ka yafe min duk abubuwan da na yi maka. Na shekarun baya da na kwanakin nan." Kuka ya hana ta ci gaba da magana. Dadi ya duka shi ma suna fuskantar juna. Sai ya rungumo ta zuwa jikinsa, kamar wacce take jira, kukanta sai ya ƙaru. Shi ma ya sa ɗan yatsa ya goge ƙwallo da ta makale masa a cikin ido. Izo ke Kwaise, ya isa haka. Dukkan mu ‘yan adam ne masu kuskure. Mafiya alkhairi su ne masu tuba. Bayan tsawon shekarun nan, idan akwai wanda ya fi cancanta ya nemi yafiya, ni ne. I supposed to be the head of this family. Amma duk sai na bar miki nauyin. Ke ce kika jajirce akan wannan ahalin, Kwaise. You never give up despite the challenge. Kin tsaya akan kafar ki ganin cewa ahalinki bai watse ba. Kin yi abin da ni na kasa yi, Kwaise. Thank you for not giving up on us. Murmushi ya gauraye da hawayen da ke fuskarsa. Sai suka rungume juna, wani kukan na kuma zuwa Momi. A ɓangaren Haidar kuwa, ko da ya koma sashensa, zama ya shi kaɗai a balkoni ɗinsa yana tunanin rayuwarsa, da yadda shigowarta cikin rayuwarsa ya canza komai lokaci guda cikin ikon Allah. Yana jin wani shauƙi a can ƙasan zuciyarsa, wanda bai taɓa jin hakan ba ga wata mace. Yana son ya gina wani abu mai muhimmanci da ita, bisa gaskiya da amana, wanda hakan yake nufin dole sai ya sanar da ita wasu abubuwa daga rayuwarsa ta baya, musamman abin da ya danganci personal rayuwarsa. Aurensa da Darin, wanda ko familinsa ba su sani ba har ya faru ya ƙare, da kuma yadda nasa auren shi da Ummul ɗin ya kasance. Yarjejeniya suka yi da mahaifiyarsa za ta shigo rayuwarsa a matsayin matar wata 3 don kawai ya mallaki project ɗin da ya niyyar tarwatsa mahaifinsa da shi. Ya limshe idanunsa a hankali yana furzar da huci. Shigowa Ummul ta yi riƙe da kofi ɗin da ya buƙata a hannunta. Ta miƙa masa cike da risinawa. Ya amsa yana mata godiya, sai ya nuna mata gefensa. Zo ki zauna a nan, magana za mu. Haka kurum ta ji gabanta ya faɗi, sai ta ɗan girgiza kai kaɗan. Magana kuma? Haidar ya jinjina kai bayan ya ɗan kurɓi kofi ɗin. Kar ki damu, yau magana za mu ba akan kowa ko komai ba. Magana ce a kanmu. Mu yi magana a kanmu. Ya ƙara shi yana kashe mata ido ɗaya da gajeren murmushi a fuskarsa. Bugun zuciya ta ɗan ƙaru, musamman da ta ga yadda yake binta da kallo. Sai ta ƙara sa ɗan sanye ta zauna inda ya nuna mata. Daƙiƙai suka ɗan shige, kafin Haidar ya aje kofi ɗin da ke hannunsa a kan teburin gefensa. Ya gyara zamansa, ya karkato sosai yana fuskantar ta, gwiwarsa na guga juna. Sai da ta ɗan sadda idonta kaɗan ganin yadda ya tsare ta da kallo, sai ya ɗora hannayensa akan nata da ke kan cinyoyinta. Ummul ta dubi hannayensa da ya ɗora akan nata, sai ta ɗago tana dubansa a ɗan sanyaye. Kairi, ya ambaci sunanta kamar yadda yake kiranta. Kin shigo rayuwata kin inganta ta, kin canza gurabe da yawa a cikin rayuwata. Ta dube shi sai ta ɗan murmusa. Ba ni na yi ba, duka yin Allah ne. Ya jinjina kansa. Ke ce sanadi. Ya ci gaba da jinjina kai hannayenta a cikin nasa. Na san akwai saura da yawa, amma kin nuna min hanya, Kairi. Kin sa na ji ina son zama ɗa na gari. Kin sa na ji ina so na yunƙura ne abin da ya dace. Kin sa na ji ina son gyara kasuwanci na.
Fiye da komai, kin sa na yarda cewa ni ma zan iya zama mutumin kirki. Na gode. Na gode miki da kika shigo rayuwata. Ya ƙara shi magana yana neman sauya direction. Jiki a sanye ta soma ƙoƙarin zame hannunta saboda zuciyarta da ke bugawa da sauri. Dare yayi, ya kamata ka kwanta ka huta. Kai fa patient ne. Ya kamo ƙugunta ya zauna da ita akan cinyarsa. Cikin sigar raɗa yake faɗin, wa ce miki ni mara lafiya ne har yanzu? Bari a nuna miki na warke. Ta zaro ido tana ƙoƙarin ture shi. Kaga, ni tafiya ma zan yi. Bata kai aya ba ya rufe bakinta da nasa. Da kyar ta samu ya ƙyale ta, ya yi mata rakiya har ƙofar falon Momi. Suna isuwa ta zame jikinta daga nasa. Sai ya miƙa mata ƙaramar paper bag ɗin da ke hannunsa. Ta ɗan girgiza kai. Ta mece ce? Kar ki buɗe har sai kin shiga ciki. Ya faɗi yana kashe mata ido ɗaya. Bai kuma tsaya sauraron ta ba ya soma tafiya yana ɗaga mata hannu kamar kar ya tafi ya barta. Ta girgiza kai kawai tana bin sa da kallo a haka har ya shige. Anisa tana nan ƙasa ta tsare tana jiran dawowarta don kusan komai akan idonta ya faru. San Ummul bata san da mutum a falon ba sai murya Anisa ta jiyo. Ba ta da lokacin sauraron maganganun Anisa, hakan yasa tuni ta sa kai ta nufi sama ba tare da ta tsaya sauraron maganganun nata ba. Amma sai Anisa ta buɗe murya ta ce, auren Haidar Maitama zai iya sa ki ji kamar hakan nasara ce a gare ki, musamman duba da duniyar ku sun bambanta. Amma kuma idan wannan nasara ta zo da tukuici mai girma fa. Ummul ta ci gaba da ƙoƙarin da na kanta don a yadda ta tsara ba a wannan lokacin za ta fuskanci Anisa ba. Ta gama shirya lokacin da za ta tunkari Anisa da kalamanta. Sai ta buɗe limsassun idonta a hankali ta ci gaba da tafiya ba tare da ta jiyo ta dube ta ba. Amma sai Anisa ta ci gaba da take mata baya tana faɗin, abin da yasa kika ga na dage Ummul, ina da gaskiya ne. Ba na so ki saki jiki a cikin auren da zaki da na sani a gaba. Kuma ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ba komai a cikin wannan auren face ƙasƙanci. Ummul ta dubi Anisa da murmushi akan fuskarta sai kuma ta maida ƙofar ɗakin ta rufe ba tare da ta ce komai ba, dan san ba za ta bari ta ɓata shirinta ba. Anisa ta ci gaba da sakin huci don ta tsana wannan silent treatment ɗin na Ummul, dan bata mance karansu da Ummul ɗin ba. Ta san tana da tsananin wayo, duk yadda aka yi wannan shirin da take tana murmushi, wani abin take shiryawa, tunda ta sha lalata mata shiri ba ɗaya ba. Ta ci gaba da sakin huci ita kaɗai. Ummul na shigewa ɗaki ta lamshe idonta tana karanto addu'o'in samun sauƙi da sukuni a cikin zuciyarta, dan sosai take jin maganganun Anisa cikin ƙahon zuciyarta da ɓargonta. Ta isa kan gado ta zauna jikib. Sai ta dubi ‘yar jakar da Haidar ya bata, ta soma ƙoƙarin buɗewa. Nan ta ga wayar salula ce mai ɗan karen kyau. Da alama komai an saka a cikin wayar, kamar daga caji har zuwa SIM card. Ta yi ta juya wayar kafin ta kunna. Saƙo ne ya fara mata sallama. Na sai sabon littafi, na buɗe sabon shafin rayuwa tare da ke. Ta yi ta karanta saƙon yayin da jikinta ya kuma mutuwa. A ɓangare na kunnenta guda kalaman Anisa ke mata yawo. Ɗaya ɓangaren kuma saƙon Haidar cikin yanayin muryarsa na mata yawo. Ta rasa wanne ɗaya za ta saurara. Sai ta toshe duka kunnuwanta biyu kuka na zo mata. Ganin koke-koke da tunani ba za su fushe ta ba, sai kawai ta miƙe ta ɗauro alwala ta soma kai kukanta ga mabuwayi sarkin da babu kamarsa. Tana kan da duma ta yi lamo tana kallon wayar kira ya shigo, wanda ta san kiransa ne, tunda lambarsa ce kawai akan wayar. Bata bi ta kan wayar ba, haka aka yi ta kira har dai ya haƙura. Ƙarshe ya tura mata saƙonni wanda su ma bata bi ta kansu ba. Duk sai Haidar ya damu ya fara tunanin ko bata ji daɗin kyautar da ya mata ba ne, ko dai ya mata wani abin ne. Washe gari da safe fashion designer ta zo har gida da manyan bridal dress catalog don amarya Ummul Khairi ta zaɓa yanayin rigar da za a mata. Anisa ita ke taya ta zaɓe. Ummul dai kallon Anisa kawai take tana mamakin wai wacce ke mata gargaɗi da kashedi da auren Haidar, sai gashi ita ce mai zaƙewa wajen zaɓa mata kayan da za ta saka. Aka nuno wata farar gown mai ɗan karen kyau, Anisa ta ce, yauwa perfect, ina tsammanin wannan ta yi. Kamar daga sama suka jiyo muryarsa daga bayansu. Wannan zai bayyana jiki sosai, matata ba za ta sa wannan ba. Ya faɗi cike da gadara hannayensa sakale cikin aljihun jins ɗinsa. Sannan ya sa kai ya wuce sama don gaida Momi ba tare da ya dubi ko inda Ummul Khairi take ba. Ta bi shi da kallo duk jikinta a sanye. Da ko dai fushi yake da ita saboda ya yi ta kiranta a daren jiya bata ɗaga ba, har saƙonni ya turo bata amsa shi ba. Gaba ɗaya sai ta ji babu daɗi. Anisa na hankalce da ita da Haidar ɗin. Lokaci guda tana mamakin wai Haidar ke cewa kaya za su nuna tsiraici, duk girma da tasowa cikin gogaggun wayayyu da ya. Lallai ta yarda ya fara nisa a cikin soyayya wannan bagidajiya.
Idan ba ta yi sauri ta raba shi da wannan bagidajiyar ba, haka za ta maida mata Haidar ɗinta bagidaje irinta. Haka har aka gama zaɓar riguna, ita ba za ta ce ga rigar da aka tsaida ba. Duk tunaninta na kan Haidar. Ba ta san ta damu da fushinsa ba har haka. Abin da ya fi bata mamaki shine ko ta kanta bai sake bi ba, bai neme ta ba, bata ma sake saka shi a idonta ba. Ta ɗauki wayar kamar za ta kira layinsa, amma sai ta kasa. Abu kamar wasa, har ranar da Momi ta tsaida na shagalin bikinsu ba ta saka Haidar a idonta ba. Wani abin da ya ƙara ba Ummul mamaki shine Anisa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen shirya komai. Ita Momi ta sa ta kai ta salon aka gyara mata gashi, sannan ta ɗauko mai lalle da makeup artist har gida. Kamar wata maid of honor, haka Anisa ta zaƙe tana ta mata komai. Ummul bata daina karantar ta ba. Cikin wata farar doguwar riga da ɗinkin ya zauna a jikinta ta shirya. Amma ta ɗauri na zamani da irin fabric ɗin rigar, wanda daga gani zaka san an ɓarar da kuɗi wajen sayansa da ɗinkinsa. Ba a cika mata kwalliya ba, amma ta yi kyau har ta gaji. Duk wanda ya kalle ta sai ya so ya sake kallonta. Haka masu kwalliya da shirya ta suka yi ta santin kyawun da ta yi. Ita dai Ummul gaba ɗaya ranar ta kasa gane kanta, kawai jinta take ba daidai ba. Wani abu ba daidai ba ne. Sai kawai ta danganta hakan da fushin da Haidar yake yi da ita. Ko da aka ce ta fito su ɗauki hoto da Haidar, sai rashin natsuwa da take ciki ya ninku. Zuciyarta ta ci gaba da bugu. Yadda ka san bata taɓa sanin shi ba haka take ji. Da kyar ta iya fitowa ƙirjinta sai bugu yake. Tun daga saman bene masu kamara ke hasko ta, har zuwa sakuwa ta falon ba su daina ɗaukar ta hoto ba ta kowane angle. Anisa ta dube ta ta saki murmushi. "Relax Ummul, ki natsa a miki hotuna masu kyau, don waɗannan hotuna a manyan mujallu za su fito. Mrs. Haidar Maitama." Ta kashe mata ido guda tana faɗin a ɗauke su tare. Momi ta ƙaraso tana duban ta kamar za ta yi ƙwalla, sai kuma ta rungume ta. "Kin yi kyau daughter. May yours be among the best." Ta ƙara shaida murmushi a fuskarta. Na aka ɗauke su hoto, ƙwalla da Ummul take makalewa ya gangaro. Momi ta yi saurin goge mata tana girgiza kai. "A'a Ummul, yau ba ranar kuka ba ce. Ba na so hawayen nan naki ya ɓata miki kwalliya." Ta waiga cikin ƙoƙarin danne nata kukan tana tambayar wai ina Haidar ɗin ne. Anisa da takaicin acting ɗin Momi ya ishe ta, sai ta juya ido tana furzar da huci. Tana ƙoƙarin barin wajen ta hango Haidar na shigowa cikin shiga ta farar shadda ƙal, babbar riga har da hula. Shigar da za ta iya cewa bata taɓa ganin sa a ciki ba. Sosai ya amshe shi, dan ba Anisa kawai ba, hatta ita Ummul ɗin sai da ta shagala da kallonsa. Ya ƙara so aka yi musu su uku. Momi ta shiga tsakiyarsu, ta rungume su su duka biyun, aka yi ta kashe musu pictures. Daga bisani aka so yi wa amarya da ango. Masu hoton suna ba da direction. Aka ce ta ɗora hannunta guda akan ƙirjinsa, sai ta ɗan ɗago tana dubansa, duba irin na me yake nufi. Ita fa har kawo wannan lokacin bai mata magana ba. Gashi dai yadda aka ce riƙe jikinta kafin ma a ce yayi. Wannan fa shine mutumin da a baya baya son kamara. Ummul bata ankara ba, sai ji ta ya ɗago hannunta ya ɗora akan ƙirjin nasa. Anisa ta ji wani katutun baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Ga wani kallo da suke bin juna da shi. A hankali take daidaita nutsuwarta. "Ki yi haƙuri Nisa, bi komai a hankali, na yau ne kawai. Daga rana mai kamar ta yau ta zama tarihi a rayuwar Haidar ɗinki." Ta kuma murmusawa. "I can't wait for things to get chaotic." A can waje kuwa, zabga zabgan baƙaƙen jeep ɗin da suka yi fakin, motar farko Hajiya Ashe ce ta fito, sai Inna Dije daga ɗaya ɓangaren. Ɗaya motar kuwa daga can seat ɗin, ‘yan uwan Ummul guda biyu ne, Badi'a da Azima, yayin da Umma da Mama Tani da ke tsakiya suka fito sahu-sahu. Kallo guda za ka yi Umma ka fahimci tsananin tashin hankalin da take ciki. Ta yi tsuru-tsuru da ido, ko motsi mai kyau ba ta iyawa. Badi'a da Azima kuwa kasa rufe baki suka yi ganin irin gidan da Ummul ke aure a ciki. Ummul fa, wacce kowa ke gudunta a cikin ahalinsu. Wannan mara sa'a, wacce ake mata laƙabi da mai farar ƙafa. Wannan wacce maza da yawa ke gujewa aurenta. Allah mai iko. Gashi daga zuwansu wasu ma'aikata masu yunifom suka taho suna musu sannu da zuwa cikin Turanci cike da ladabi, suna amsar jakukkunansu. Ɗaya daga ciki ta yi directing ɗinsu zuwa masauki. Suka ja suka tsaya, wannan ya dubi wancan, wancan ya dubi wannan. Ashe ta furzar da huci ganin duk sun ja sun tsaya suna duban juna cike da tsoro. "Ku taho mu je mana, wai ko ba ku gaji ba ne?" Sai Inna Dije ta murmusa, da yake ita ta taɓa zuwa lokacin auren Ummul. Ta ce, "Kun ga ba masu yankan kai ba ne ko shan jini, ku taho mu je." Sai mama ta ni wacce ta kasa gaskata wata duniya ma tukuna take, ta janyo Inna Dije tana mata raɗa. "Ke Dije, da gaske kike?
So kike ki ce min nan shine gidan da Ummul take? Ko kuma dai matan nan ta shashantar da mu ne gaba ɗaya kamar Suwaiba? DJ, nan ba fada shugabar ƙasa ne. Ƙur'ani shine a talabijin nake gani. Ta ƙara shi tana dangwala yatsa akan harshenta. Inna DJ ta ci gaba da janyo mama tani tana faɗin, kin dai gani da idanki. Na tabbatar ba za ki so ki bar Ummul a cikin wannan daular ba. Duk bala'in da za a yi ba za mu fice daga gidan nan ba sai da Ummul. Cikin sigarar da suke ma juna magana. Duk magana da suke ita dai Umma bata ma san me ke faruwa ba. Jefa kafafunta kawai take tana tuna kalaman Ashe a gare ta. Tana tuna a daidai wannan rana suka yi auren wata 3 da taima Ummul da ɗansa zai zo ƙarshe. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum.